Gida gida, gida gida, ina Sheikh Ya Shehu Jingir yake? Ka ce wai Krista ba za su taba zama me a wannan kasan ba? To yau me ka ji? Wai kake maganan banza? Na'urorin da kake amfani da shi ba Krista bane suka yi? Wayan da kake amfani da shi ba Krista bane suka yi? Jirgin da kake shiga ka je Makka ba Krista bane suka yi? Magungunan da kake sha, su Panadol da antibiotics, ba Krista bane suka yi? Kai, bari man cire madubi na ka ganni da kyau.
Kwanakin da aka yi zaɓen nan, akwai wani bidiyo da ya ta yawo a social media inda wata mata daga Jos take zagi wani malami da musulmi gaba ɗaya. Ina ji ai an gani ko? Inda take cewa wannan malamin ai wayar da yake riƙe da ita ma Kirista ne yi ta. Ba an yi Muslim Muslim ticket ba? Eh? Jirgin saman da yake hawa ya tafi Makka shi ma Kirista ne yi shi. Kaza da kaza Kirista ne yi shi, kaza da kaza Kirista ne shi. Wato kenan nan musulmi shi ba komai ba ne, musulmi bai iya komai, bai san komai ba. Ci gaba na duniya sai dai gani a hannun wasu. Ba haka ne manufar ba? To gaskiya sai muke gani ya kamata mu amsa mata wannan tambayar. Na zo ni da littattafai waɗanda ba musulmi ɗaya da ya rubuta su, inda aka yi maganan asalin kimiyya ma tukuna da technology na duniya ɗin gaba ɗaya, asalinsa daga ina ne, suwaye, daga wani tushe fito. Wannan littafi gashi nan, sunansa The Legacy of Islam. Wato ana nufin kamar abin da musulunci ya gadar na kyakkyawan tarihi wanda zai amfani al'ummar duniya. Wanda ya rubuta littafin mutum biyu ne, sunansa Sir Thomas Arnold, ɗayan kuma Alfred Guillaume. Duk waɗannan mutane ne waɗanda suke ba musulmi ba, 'yan ƙasashen ƙetar, 'yan ƙasashen Turai. Shi wannan Alfred Guillaume ɗin aka ce principal ne of Colham College, former professor of Oriental Languages in the University of Durban. Yana maganar da ya koma tarihin ilimi, yake maganar shin suwaye ne wato suka samar da wannan ilimi na science and technology inda ake gadara da shi a duniya, suwaye ne ainihin background ɗinsa, tsatsonsa. A nan yake cewa a farkon littafin cewa ya ce The Legacy of Islam is a book that seeks The Legacy of Islam is a book that seeks to give an account of those elements in the culture of Europe which are derived from the Islamic world. Yake abin da yake nufi, ce wannan littafin gaba ɗaya bayanin da zai yi, wato zai kawo dalilai ne na cewa science and technology da duniyar Turai take gadara da shi ɗin nan, suka ce is derived from the Islamic world, an samo tushen ilimin ne daga duniyar musulunci. Malaman musulunci ne da suka rubuce-rubuce lokacin da daular Andalus, Spain na yanzu kenan, wato take ƙarƙashin duniyar musulunci. An samu malamai makaranta addini waɗanda suka karanta medicine da astronomy da geology da kaza da kaza. A nan Turawan yammacin duniya suka zo suka ilmanci wa'annan ilmumukan duka, suka koma da shi ƙasashen suka yi ta ɗabbaƙawa. To a ce musulmi ba ƙauye ne? Eh, wannan littafi a rubuta shi a 1931, an sake rubuta shi a 2009. Wannan kenan. Sannan wannan littafin The Making of Humanity an rubuta shi a 1945. Sunar author ɗin wanda ya rubuta shi ana ce masa Robert Briffault. Robert Briffault. Idan duk waɗannan littattafan idan kai googling ɗinsu za a nuna maka su. Mutum ya je ya duba don ya ƙaryata mu. Wannan littafin a cikin shafi na 191 shi ma yana magana akan ainihin science and technology. Yake cewa what we call science arose in Europe as a result of a new spirit of inquiry, of new methods of investigation, of the method of experiment, observation, measurement, of the development of mathematics in a form unknown to the Greeks.
Wato duk waɗannan cibiyoyi na ilmuka, wato ilmumuka ne wanda Girkawa ma ba san da su ba. Ya ce that spirit and those methods, waɗannan ilmumuka da bincike da introduced into the European world by the Arabs. Su an samo, wato an kawo su ne duniyar Turawa daga duniyar Larabawa Musulmi. An gano nan? Wannan shine littafi na biyu. Littafi na uku, wannan an rubuta shi a 1945, tun Najeriya ba ta samu 'yancin kai ba. Wannan tsohon littafi kuma an rubuta shi a 1925, The Elementary Chemistry. Wanda ya rubuta shi baturen Ingila ne, sunansa Eric John Holmyard. Eric John Holmyard wani babban scientist ne, malamin chemistry. Yake ce da yana maganar ilimin chemistry, yake cewa, "Fortunately, in the 7th century of our era, an event occurred that caused the theoretical and practical side to be brought together, and thus the science of chemistry was set upon a firm footing." Yana magana ne akan cewa theory da practical na chemistry bai samu cikamaki ba sai da aka samu wata al'umma. Ba a same su yadda za su zama sun yi tasiri, sun zama ilmumuka ba, sai zuwan waɗansu al'ummomi. Waɗanne al'ummomi ne? Yake cewa this event was the rise of Mohammedanism, or to give it its proper name, Islam. Yake wayannan ci gaba da suka samu, wato sun samu daga Muhammadan ne, wato daga Muhammadu kai tsaye, ko kuma mu ba su sunansu ingantacce, su ne zuwan musulunci. Kuma ka duba ainihin adalci ga wannan littafin Kitabul Jabr wal Muqabala na Jabir bin Hayyan, don shine father of modern chemistry. Sai da ya ɗauko paper guda cikin wancan littafin Aljabr wal Muqabala da tsarinsa na Larabci, kun ga ya saka a koba littafin Kitabul Jabr wal Muqabala. Jabir bin Hayyan ya rubuta Kitabul Jabr wal Muqabala, ya rubuta shi ne ake ce masa aljabra. Mun gane ko? Wannan to wannan kenan. Saboda Allah, a ce mu musulmi mu yan ƙauye ne? Waɗansu abubuwa ne kawai suka faru. Waɗannan littattafan da aka rubuta, akwai Jabir bin Hayyan, akwai kamar wannan, akwai Alkawarismi, Abu Musa Alkawarismi. Abu Musa Alkawarismi ya rubuta Aljabr wal Muqabala. Wannan Jabir bin Jabr wal Muqabala shine aljabra, ɓangaren mathematics kenan. Ɓangaren Jabir bin Hayyan ko ɓangaren chemistry da bincike akan minerals da dai sauransu, ya rubuta Kitabul Usul, Kitabul Firdaus, Kitabul Uwa da dai sauransu. Waɗannan littattafan su ne waɗanda Turawa suka fassara kamar shekaru 500 da suka gabata, suka ci gaba da karantawa a jami'o'insu. Shi yasa akwai wani ana ci masa Gustav Le Bon. Gustav Le Bon wani mutumin Faransa, yake cewa for 5 to 600 years, general books in Arabic language and particularly on various disciplines has been the only source of learning in the European universities. Ya ce littattafan Larabawa da suke ɗauke da ilmuka da yawa, an kai shekara 500 zuwa shida, gaba ɗayan Turai kaf ɗinta ba ta da marji'i na ilimi sai wa'annan littattafan. Wannan ne malami ya rubuta shi kuma abin da ya concentrate shine littattafan da Turawa suka fassara namu suka mai da su nasu. Dama Bature hankaka mai da ɗan wani naka ne. A wannan wurin yake ya ɗauko littafin da littafin irin Aljabr wal Muqabala da kuma littafin Kawarismi da sauransu. Yake cewa waɗanda suka fara, wanda ya fara fassara wannan littafin chemistry na wannan na Jabir bin Hayyan, sunansa Robert of Chester a 1145. Robert of Chester. Akwai Leonardo da Vinci, shi ma ya fassara irin wayannan littafan da su Alkanun fi Tibbi da irin su a ɓangaren likitanci kenan.
Da irin ɓangare da irin su aljabra muqabala, aljabra kenan, da dai sauran littattafai namu na malaman addini, a su ma a 12th century, karni na 12. To a nan mun gane cewa kenan ashe asalin musuluncin kansa wato shine ma ya zo shi da ma ci gaba na ilimin kimiyya da ake gadara da shi ɗin ko? To nan mu musulmi ƙalubalen mu yanzu, kaga wannan bayanin, wannan malami ya samo shi ne a wani littafi da jami'ar Cambridge ta rubuta, The Cambridge History of Islamic Society and Civilization. A nan suka ce ainihin Robert of Chester da Leonardo Fibonacci da Master Jacob su ne suka fassara wa ainihin littafan zuwa Latin Amurka, har aka juya shi zuwa English, har ya buwaye ƙasashen su na Turai, su suka ci gaba. To mu me yasa mu musulmi babu wani littafan a yau? Har yau din akwai littattafan. Idan muka koma ɓangaren medicine, akwai Alkanunu fi Tibb, shine the Canon of Medicine wanda suka bashi wannan suna. Akwai Alhawi fi Tibb wanda yake zama encyclopedia ne. Akwai littattafai da yawa, ni ma nan ina da irinsu da yawa, ban san iya littattafan da nake so na nake da su akan abin da shafi likitanci ba. Eh? Sannan banda wannan akwai wannan, in muka koma ɓangaren tattalin arziki, akwai wannan malamai sun rubuta littattafai akan economy, irin su Kitabul Amwal na wannan na Qasim ibn Sallam al-Lugawi. Akwai Islahul Mal na Hafiz ibn Abi Dunya. Akwai Kitabul Kharaj na Qadi Abu Yusuf. Waɗannan duk littattafai ne da suke magana akan tattalin arziki, akwai dubannin irinsu. Banda wannan, idan muka koma ɓangare na siyasa, ba politics ko, akwai littattafai da su Ibn Taymiyyah suka rubuta akan al-ahkamu shari'atul islamiyya fi wannan, wato littattafai da suka yi magana na shari'a akan shugabanci. Ibn Taymiyyah ya rubuta su, Allamatu Mawardi sun rubuta, ga sunan suma suna bila adadi. Gashi irin a su a jamrar muqabala, ɓangaren chemistry, ɓangaren geology, ɓangaren kaza da kaza. To me yasa mu musulmi ba mu da su a yau? Idan za a ce a karanta boko ta zama wajibi yau, wallahi wa'annan su suka fi zama wajibi a karanta. In ya so a hada da boko, da sai a tsaya tsayuwar mu tsaya tsayuwar gaskiya, tsayuwa da sawaye mu. Ilimin da bature ya ba mu da bayan hannu ya ba mu shi, ba za ka iya wani abu ba. Kuma ka duba Najeriya, sai mutum ya zama farfeso, amma sai kasance farfeso a takarda ne kawai. Haka ne ko ba haka ba? Ba a iya komai, saboda ba su ba mu shi yadda wato za mu iya zama wani abu ba. Akwai wani malami, wani farfeso a jami'ar Ahmadu Bello University wanda ya rubuta Education as Imperialism. A cikin littafin yake cewa, ya ce ya kawo dalilai guda biyar na cewa ilimin Yahudu da Nasara da mulkin mallaka da aka mana nan duka, wannan ilimin shi ma kansa mulkin mallaka ne. Ilimin iya abu da zai ba kawai, ya ce yana ba da training ne a science and technology for industrial and business administration only, amma ba wai don ya ba da wata hanya da za ku yi tsayuwar kanku ba, kuma ku kera ku samar da waɗansu abin da ba a samar ba. Ilimin ba ba mu shi domin ya kasance haka ba. Saboda haka ne shawari da nake bayarwa, wato ya da ƙalubale ne ga malamanmu da mu ɗalibai da al'ummar musulmi, gaskiya ya kamata mu tashi mu samar da sanji. Littattafan har yanzu akwai su, in za a yi, har yanzu akwai su. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana.